Sai gaban magana ta uku shine, kamar yadda aka samu akwai waɗansu hadisai waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hani akan mutum ya azumci ranar Juma'a ita kaɗai ko ya azumci ranar Asabar ita kaɗai. An samu hani daga Annabi sallallahu alaihi wasallam akan azumtan waɗannan ranaku su kaɗai, sai dai mutum ya azumci ranar Juma'a da Asabar, ko ranar Juma'a da Alhamis, ko ranar Asabar da Lahadi, ko ranar Asabar da Juma'a. To amma mutum ya ware Juma'a kaɗai, Annabi ya yi hani, ko ya ware Asabar kaɗai, Annabi ya yi hani. Kuma gashi a wannan shekara ta 1445, wato azumi na ranar Arfa zai faɗo ne a ranar Asabar. To yaya mutum zai yi da wannan azumi? Zai sake kenan ya ƙi yin wannan azumi, ya asaran wannan lada na kankare masa zunubai da za a yi na shekara guda da ta wuce da shekara guda mai zuwa, ko zai azumci wannan rana ne ta Asabar a matsayin ita ce ranar Arfa gare shi, kuma ga Annabi ya yi hani, zai saba mawa Annabi kenan, ko kuma zai yi mawa kayan shi asaran wannan lada na kankaran zunubai guda biyu? Shine muka ce hukumu siyami yawmu Arafata iza sadafat yawmu sabti, hukuncin azumtan ranar Arfa idan ta faɗo a ranar Asabar. Yukrahu ifradu yawmi sabti bisiyam, makaruhi ne mutum ya keɓe ranar Asabar kaɗai da azumi, lima rawar Tirmizi, saboda hadisin da Imamu Tirmizi ya rawaita a cikin Sunan Tirmizi, hadisi mai lamba ta 744, da Abu Dauda Sijistani, hadisi mai lamba ta 2421 a cikin Sunan Abi Dawud, da Imamu Ibn Majah a cikin Sunan Ibn Majah, hadisi mai lamba ta 1726, daga Abdullahi bin Busurin an ukhtihi, daga wajen yar uwansa, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qal, Annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya ce: la tasumu yawmas sabti illa fi maftarada Allahu alaikum. Kada ku yadda ku azumci ranar Asabar sai fa azumin da Allah ya wajabta muku, kamar azumi na abin da shafi Ramadan, in ya faɗo a ranar Asabar to mutum ya iya azumta, amma azumi na nafila, wannan hadisi yana nuna mutum ba zai azumce shi ba idan ya faɗo a ranar Asabar, kamar yadda Albani ya inganta wannan hadisi a cikin Irwa'ul Ghalil fi Takhrij Ahadith Manaris Sabil, wato shafi na 960. Haka nan Abu Isa Tirmizi ya ce hadisun hasanun, wannan hadisi ne mai kyau. An samu malamai da yawa waɗanda suke ganin wannan hadisin bai inganta ba a wajensu na da da na yanzu, wanda shine ya kawo saɓani tsakanin malamai. Cikinsu akwai Ibnul Qayyimul Jauziya, akwai Imamu Zuhuri, wanda Imamu Zuhuri ɗaya ne daga cikin gingima gingiman malamai na Imamul Bukhari. Imamul Bukhari ba shi da malamai irin abin da ya shafi wato Imamu Zuhuri, yana ganin wani hadisin bai inganta ba. Akwai Ibnul Qayyimul Jauziya, akwai Ibnul Usaimin, akwai abin da ya shafi Imamu Darimi da sauran malamai da suke ganin wannan hadisin bai inganta ba. Tunda bai inganta ba, ba za a yi hukunci a kayan shi ba. Waɗanda suka riƙe shi kuma a matsayin hujja cewa don haka mutum ba zai azumi ranar Asabar ba kaɗai da wannan hadisin, ba zai zama hujja ba gare su, saboda ka'ida ce ta malaman usulu cewa idza khutulifa fala inkar, idan aka samu saɓani to ba inkari. Kenan idan ya zama na cewa waɗansu suna ganin ya inganta, wasu suna ganin bai inganta ba, to wannan sai sake dacewa da ka'ida na malamai da suke cewa iza ja al ihtimal batala al ihtijaj, idan an samu ihtimali to kafa hujja da hadisin ya lalace, ko kafa hujja da dalili ya lalace. Nawa sun ce ya inganta, wasu sun ce bai inganta ba. To kaga mutum ya buga ƙirji ya yi tutiya ya ce lallai haramun ne azumtar ranar Asabar, wannan ba zai yiwu ba, saboda an samu yiwuwar hadisin bai inganta ba. Ko da yake waɗansu suna ganin ya inganta, to waɗanda suke ganin bai inganta ba su ba za su yi hujja da shi ba. Wa ma'ana karahiyati fi haza, abin da ma Annabi yake nufi da cewa kada a yi azumi a ranar Asabar kadai, an ya khussar rajulu yawma sabti bi siyam, shine ya zama dimun da'iman, mutum ya keɓance ranar Asabar da azumi, li'annal Yahuda tu'azzimu yawma sabti, saboda Yahudawa suna girmama ranar Asabar. In ya zama na mutum ya keɓance ranar Asabar, kullum yana azumtar ranar Asabar, yana ɗaukan cewa ita wannan ranar Asabar tana da wata falala, to yadda hanin ya shiga ciki kenan, saboda Yahudawa sun keɓance ta a matsayin rana ce mai falala, dimun da'iman suna girmama ta. Ibnu Qudama, Allah ya rahamshe shi, yake cewa ƙarƙashin wannan hadisi na Busra, Abdullahi bin Busra, qala ashabuna, ‘'yan mazhabanmu na Hanbaliya suke cewa yukrahu ifradu yawmis sabt bis sawmi, makaruhi ne mutum ya keɓance ranar Asabar kaɗai da azumi. Wal makaruhu, abinda yake makaruhi, ifraduhu, mutum ya ware ranar Asabar kaɗai ya ce a ciki zai ta yin azumi.
Fa in sama ma'ahu gairuhu, idan ya azumci wata rana tare da Asabar, kamar ya azumci Juma'a da Asabar, ko ya azumci Asabar da Lahadi, lam yukrah, wannan ba makaruhi ba ne, li hadisi Abi Huraira, saboda hadisin Abu Huraira, wa Juwairiya, da Juwairiya. Hadisin shine yana cewa kada ɗayan ku ya azumi ranar Juma'a sai dai ya azumi wato na ranar Alhamis da Juma'a ko ranar Juma'a da Asabar. Kuma ya sake cewa hadisin Juwairiya, kada ɗayan ku ya azumi ranar Asabar sai dai ya haɗa Asabar da Juma'a ko ya haɗa Asabar da Lahadi. Wa in wafaqa saumal insani lam yukrah, idan ya dace da azumin da mutum ya kasance yana azumta ranar Asabar ɗin ita kaɗai mutum ya azumce ta, wannan ba makaruhi ba ne. Ku duba Almuguni na Ibn Qudama, mujalladi na 2, shafi na 52. Abinda Ibn Qudama yake nufi, mutum ne yana azumtar ranar Asabar, dama ba wai saboda girmama wato ranar da Yahuda suke girmamawa ba, al'adansa ne azumta na ranar Asabar. Misali, yana azumin Annabi Dawud, yana yin yau ya yi azumi, gobe ya sha ruwa, sai ya dace yau Asabar ne, kuma in yi azumi yau, tunda jiya Juma'a ya yi azumi, jiya Juma'a ya sha ruwa, ya yi azumi Alhamis, ya sha ruwa ranar Juma'a, kenan Asabar zai tashi da azumi. In ko ya azumi Asabar, kaga Lahadi zai sha ruwa. To kaga ya azumci Asabar ita kaɗai kenan. To tunda wannan ya zama masa ɗabi'a da al'ada, wannan ba makaruhi ba ne ba. Ko mutum ya kasance yana azumtan Ashura, duk shekara yakan azumta, sai Ashura ta zamo ranar Asabar, zai azumci kayansa, in ji Ibn Qudama. Ko Arafa yana azumtanta, sai ta zamo ranar Asabar, zai azumci kayansa. Kuma ga hadisi ya tabbata cikin Sahihul Bukhari da Sahihul Muslim, lalle Annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi yana cewa: ahabbu siyami ila Allah siyami Daud alaihi salam, mafi soyuwan azumi a wajen Allah shine irin azumi na Annabi Dauda alaihi salam. Annabi sallallahu alaihi yake cewa: kana yasumu yawman wa yuftiru yawman. Annabi Dawud ya kasance yana azumtan yau ya sha ruwa gobe, wato ya yi azumin kwana ɗaya ya sha ruwan kwana ɗaya, ya yi azumin kwana ɗaya ya sha ruwan kwana ɗaya. Wa haza la budda an yuwafiqa yawmas sabti. To ko in haka ne, mutum zai azumin yau ya sha ruwa gobe, ya yi azumin yau ya sha ruwa gobe, babu makawa wata ran tilas sai ya azumci ranar Asabar munfaridan, ita kadai, fi ba'di saumihi, a wani sashi na azumin shi. Fa yu'khazu minhu annahu idza wafaqa sawmu sabti adatan lahu ka yawmi Arafa. To kaga wannan idan ya dace ranar Asabar ya faɗo masa a ranar Arafa, ɗabi'ansa ne dama azumtar ranar Arafa, au Ashura, ko ya dace da ranar Ashura, ɗabi'ansa ne azumtar ranar Ashura, fala ba'sa bi saumihi walau kana munfaridan, babu laifi akan mutum ko kaɗan, ko da ko zai azumci wannan rana ta Asabar ce ita kaɗai. Alhafiz Ibn Hajar al-Asqalani, wadda ya littafin Fathul Bari, a ciki yake cewa annahu yustasna minan nahyi an sawmi yawmil jumu'ati man lahu adatan yasumu yawmun muayyan. Wannan hanifa bai ƙunshi mutumin da wato ya kasance yana da wata rana da yake azumtan wata rana sananniyar rana ba. An ce kar ka yi azumi Juma'a ko kada ka yi azumi ranar Asabar, sai zamana kana da wata rana da kake azumta kamar ranar Arfa, kana da wata rana da kake azumta kamar ranar Ashura, to wannan babu laifi. Wa qad sabaqa kalamu Ibnu Qudama fi haza, shi ma sai yake kafa hujja da maganar Ibnu Qudama da muka wuce cewa babu laifi. Ibnu al-Usaymin, wato Muhammad ibn Salih ibn al-Usaymin, yake cewa li yu'lama, dole fa a sani, anna siyama yawma sabti lahu ahwal, azumta ranar Asabar fa yana da yanayi, ba yanayi ne ƙwaya ɗaya ba. Alhalul ula, yanayi na farko, an yakuna fi fardin, ya zamo azumin ranar Asabar ya faɗo a matsayin azumi ne na wajibi, ka Ramadan, kamar azumin watan Ramadan, ada'an au qada'an. Wannan azumi kana tsakiyan yinsa ne, ko wannan azumi zaka biya ne? Abinda Ibn al-Usaymin yake nufi, a tsakiyan watan Ramadan tana iya yiwuwa mutum ya azumci ranar Asabar kaɗai. Misali, mutum ya yi tafiya, ya dawo gida ranar Juma'a, shi mazaunin gida ne, sai ya azumi ranar Asabar ya kwana ɗaya. To kuma ranar Lahadi kuma zai bar gari. Tunda zai bar gari a matsayinsa na matafi, zai sake shan ruwa. To kaga wannan yana matsayin ada'i ne, yana yin azumi, kaga ya azumin ranar Asabar kenan kaɗai, wannan babu laifi. Au qada'an, ko biya zai yi. Mace ne ta sha ruwa saboda jinin al'ada, ko mutum ya sha ruwa saboda tafiya, da ya zo biyan azumin Ramadana sai ya biya ranar Asabar, sai ya ƙi ranar Lahadi.
Ya ƙi ranar Juma'a, wannan bai yi laifin komai ba. Wa kasiyamil kafara, kamar azumin kafara, wato azumi da mutum zai yi domin sarayar mawa kansa da wata kafara. In kai azumin ranar Asabar kaɗai, wannan baka yi laifi ba. Wa nahwi zalik, da makamantan haka. Fa haza la ba'asa bihi ma lam ya khussahu bizalika mu'taqidan anna lahu maziyya. Matukar mutum bai keɓe ranar Asabar ba, yana mai kudurtawa a ransa, ai ranar Asabar ɗin na keɓe ne azumi na da wata falala akan sauran ranakun gaba ɗaya. Alhalu saniya, hali na biyu na azumtar ranar Asabar ita kaɗai, an yasuma qablahu yawmul jumu'ati fala ba'asa. Shine mutum ya azumci wato ranar Asabar tare da ranar Juma'a, wato ya fara azumtan Asabar sannan ya zo ya fara azumtan Juma'a sannan ya zo ya azumci Asabar, fala ba'asa bihi, wannan mutum yayi babu laifin komai. Li anna Nabi sallallahu alaihi wasallam qala li ihda ummahatil mu'minin, Annabi ya taba gaya ma wa wata daga cikin uwayen mummunai, matarsa kenan, wata daga cikin matansa kenan, wa qad samat yawmal jumu'a, ta yi azumi ranar Juma'a, ta ɗauki azumi, sai Annabi ya ce da ita: "Asumti ams? Ji Alhamis kin yi azumi ne?" Qalat la, ta ce ban yi ba, amma gashi yau ina yi ranar Juma'a. Qala, sai Annabi ya ce: "Atasumi na gadan? To gobe Asabar zaki azumin ne, ki hada Juma'a da Asabar?" Qalat la, ta ce a. Qala: fa aftiri. Annabi ya ce to ki karya azumin ki, ki sha ruwa, tunda ba a keɓance Juma'a da azumi. Fa qawluhu atasumina gadan, faɗin Annabi cewa gobe zaki azumi, gobe Asabar ki hada da Juma'a, ya dullu ala jawazi saumihi ma aljumu'a. Wannan ya nuna kenan ya halatta a azumci Juma'a din a Asabar kai tare da Juma'a. Wannan hali na biyu babu wani iskali, in mutum zai hada Juma'a da Asabar wannan babu laifi, ko ya hada Juma'a Asabar da Lahadi wannan babu laifi. Alhalu saniya a salisa kai, hali na uku, an yusadafa siyamu ayyamin mashru'atin, azumin Asabar sai ya faɗo a wata rana da aka sharɗanta a yi azumi a ciki. Yau Asabar ne, kuma sai ya faɗo ga wani azumin da aka sharɗanta a yi a wannan kwanakin, ba a wannan ranan ba, ka ayyamil bid, kaman ranaku uku na abin da ya shafi kowane wata da ake azumtan kwanaki guda uku, ranaku na farin wata, ranar 13 da ranar 14 da ranar 15 kenan. Wa yawmu Arafa, ko azumi ya faɗo ranar Arfa a ran Asabar. Wa yawmu Ashura, ko azumi ya faɗo ranar Asabar, za a azumci Ashura. To wannan ba laifinka bane, ba kai kamar da Ashura ta zama ranar Asabar ba, ba kai kamar da Arfa ya zama ranar Asabar ba. Wannan tsari ne na Allah, kuma shi Allah cewa ya ka azumci ranar 9, shine ranar wato Arfa kenan, ka azumci ranar 10, wanda shine ranar Ashura kenan. To duka wannan ba kai kake sanya su ba, ranakun kake azumta, ba abin da ya shafi ranar ita Asabar din ba. Wa sittati ayyamin min Shawwal liman sama Ramadan, ko mutumin da yake azumin sittu Shawwal bayan ya cika azumin sa na watan Ramadan. Domin a fahimtar Ibn al-Usaimin, mutum in ana bin sa bashi, ko mace ta sha ruwa, ko ya yi rashin lafiya, ko ta yi tafiya, mutum ba zai azumin sittu Shawwal ba sai idan ya biya bashin da yake kayan shi. To mutumin da ya cika azumin watan Ramadan yana so ya yi sittu Shawwal, babu laifi a kayinsa ya yi azumi na abin da ya shafi sittu Shawwal ran Asabar, kuma ya sha ruwa Lahadi, bai sake yin azumi ba, ko ya ran Juma'a bai yi ranar Asabar ba, ya sha ruwa abinsa, saboda azumtan kwanaki 6 na Shawwal yake yi, ba azumtan ranar Juma'a ko Asabar ba, ballantana hani ya hau kayinsa. Bal li'annahu lam fala ba. Wa tis'i Zulhijj, ko mutum ya azumci kwanaki 9 na watan Zulhijja, fala basa, babu laifi, li'annahu lam yasumhu li'annahu yawmu sabti. Wannan ranaku ba ka azumce su dan su suna ran Asabar bane. Kamar yadda Arafa ya zo mana wannan shekara ran Asabar, duk mutumin da ya azumci Arfa, azumin Arfa ranar Asabar, ba ya azumci ranar dan ita Asabar bane, ya azumce ta dan ita ranar Arfa ne. Bal li'annahu min al-ayyam allati yushra'u sawmuha, ya azumce ta ne saboda tana cikin kwanakai da aka shar'anta yi azumi a ciki. Alhalu rabi'a, hali na huɗu na azumtan abin da ya shafi kwanakai na ranar Asabar, in ji Ibn al-Usaimin, an yusadafa adatan ka adati man yasumu yawman wa yuftiru yawman, ya faɗo ya dace da ɗabi'a da al'ada da tsarin mutumin da ya kasance na da wata al'ada na azumi, kamar mutumin da yake azumin yau ya sha ruwan gobe, ya yi azumi yau ya sha ruwan gobe, fa yusadifu yawmu saumihi yawmu sabti fala basa bihi, sai ya zamo azumin sa ya dace da ranar Asabar, kamar yadda muka yi misali ɗazu, ya yi azumi Juma'a, zai ya yi azumi Alhamis, zai huta Juma'a, zai tashi da azumi ranar Asabar, tunda yana yi yau ya sha ruwa gobe, kuma Lahadi ya sake shan ruwa, kenan zai zama ya azumci Asabar ita kadai.
Kama qala annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar da annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi yake cewa, lamma naha an taqaddumi ramadana bi sawmi yawmin aw yawmayn, saboda annabi yayi hani a mutum ya gabaci azumin watan ramadana da azumin kwana ɗaya ko kwana biyu. Sai annabi ya ce illa rajulan kana yasumu yawman falyasumhu. Mutum yana da wata ajiyayyen azumi da ya saba da ita, to sai ya azumta, ya yi azumi yau, ya yi azumi gobe, kuma jibi a tashi da azumin watan ramadana. To shine Ibn al-Uthaymin ya ce wa haza misluhu, daidai yake da wannan. In kana da wata azumi da kake azumta, ka saba azumtan Ashura, ka saba azumtan Arafa, ka saba azumtan yau kai azumi gobe ka sha ruwa, sai ya faɗo ran Asabar, ka azumci kayanka, in ji Ibn al-Uthaymin. Sai hali na biyar na ƙarshe ce alhalul khamisa, hali na biyar, an ya khussahu bi sawmi tatawwu', mutum ya keɓe ranar Asabar da azumin nafila. Fa yufriduhu bi sawmi, ya keɓe wannan rana a matsayin ita ce rana da yake yin azumi, kullum azumin sa ran Asabar, kullum azumin sa ran Asabar. Fa haza muhallun nahyi in sahha al hadisu fi nahyi anhu. To wannan shine fa gabar da aka yi hanin in hadisin ya inganta da hani, kamar da muka yi bayani ɗazu cewa an samu waɗansu malamai da suke ganin hadisin bai inganta ba, kuma shi ma na cikinsu. Kana neman ƙarin bayani, mun takaita, ka duba Majmu'u Fatawa Rasailu Ibn al-Usaimin, mujalladi na 20, shafi na 57. Magana ta ƙarshe ita ce fatawa ta Lajnatu Da'imatu lil Iftahi wal Buhus al Ilmiya. Ya zo a cikin fatawa na Lajnatu Da'ima wadda Muhammad Abdulaziz Ibn Baz yake jagoranta, a mujalladi na 10, shafi na 396, suke cewa ya juzu siyamu yaumi Arafata mustaqillan, ya halatta mutum ya azumci ranar Arfa ita kadai, sawa'un wafaqa yawma sabti aw ghairihi min al-ayyam al-usbu', daidai ne, duk ɗaya ne. Arfa ta faɗo Asabar ne, ta faɗo Juma'a ne, ta faɗo Lahadi ne, Litinin ne, Talata ne, Laraba ne, Alhamis ne, a kowace rana ita kaɗai wannan ranar ƙwaya ɗaya ya halatta ka azumci kayanka. Li'annahu la farqa bainahuma, ba bambanci tsakanin waɗannan ranaku. Li'anna sawma yawma Arafata sunnatun mustaqilla, saboda azumtar ranar Arfa sunna ce mai cin gashin kanta. Wa hadisun nahyi an yawmin sabti da'ifun, suka ce hadisin da ya hani ma akan azumtar ranar Asabar hadisi ne mai rauni, littirabihi wa mukhalafati lil ahadith sahiha, saboda isnadin hadisin yana kadawa, matanin hadisin akwai rikita rikita a ciki, kuma ya saba mawa hadisai ingantattu. Wannan a taƙaice ita ce maganganu da zantuka na malamai game da halaccin a azumci ranar Arafa ko da ta faɗo a ranar Asabar. Duk abin da ake yadawa ko ake faɗi cewa haramun ne a azumci ranar Arfa, wannan kuskure ne bisa ga wannan ɗan takaitattun zantuka na maganganu da muka yi na malamai. Kuma har ila yau akwai daga cikin malamai waɗanda wa min ahalil ilmin man yara jawaza ifradi sabti bisiyam, a cikin malamai akwai wanda suke ganin ma a keɓance ranar Asabar da azumi wannan halal ne, ko ya zama ranar Arfa ko ba ranar Arfa ba, ko ranar Ashura ko ba ranar Ashura ba, kowane rana ma ka keɓance ta da azumi ma wannan halal ne. Wannan shine ikhtiyaru Zuhri. Imamu Zuhri mun ce shine babban malami na Imamu Bukhari, wanda babu littafin da ya kai littafin Imamu Bukhari nagarta da inganci bayan Alkur'ani mai girma. Wal Auza'i, wannan ita ce maganar Imamu Auza'i. Wa Shekul Islam Ibn Taymiyya, wannan ita ce maganar Shekul Islam Ibn Taymiyya. Wa Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, kuma wannan ita ce maganar Ibn al-Qayyim al-Jawziyya. Wa riwayatin anil Imam Ahmad, kuma wannan riwaya ne daga Imam Ahmad dan Hanbal cewa halal ne mutum ya azumci ranar Asabar ko da bai faɗo a ranaku na irin su Arfa da Ashura da makamantansu ba. Lima warada fil hadisi, saboda abin da ya zo na hadisi, an Ummi Salama, daga Ummu Salma radiyallahu anha, Allah ya kara mata yadda, qalat, tace kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya kasance ya sumu yawmas sabti wal ahadi, annabi ya kasance yana yawaita azumtar ranar Asabar ita kadai, wani lokaci ya yawaita azumtar ranar Lahadi ita kadai. Aksara ma yasumu min al ayyam, sama ma da yadda yake azumtar sauran ranaku na sati. Wa yaqulu, yana cewa innahuma idul lil mushrikin. Kun ga ranar Asabar ranar idi ne na mushrikai, ranar Lahadi idi ne na mushrikai. Asabar ranar idin Yahudawa, Lahadi ranar idin Kiristoci. Wa yaqulu, sai ya ce innahuma idul lil mushrikin fa ana ahabbu an ukhalifahum. Waɗannan Asabar da Lahadi ranakun idin Kiristoci ne da Yahudawa, don haka ni kuma ina son in saba musu.
Dan haka sai Annabi ya yi ta azumta ranar Asabar ita kaɗai, ko ya ta azumta ranar Lahadi ita kaɗai. Wannan hadisi Imam Ahmad dan Hanbal ya rawaito a cikin Al-Musnad, da Ibn Khuzaima a cikin Sahih Ibn Khuzaima, da Ibn Hibban a cikin Sahih Ibn Hibban. Duka waɗannan malamai ra'ayinsu kenan, amma jumhur na malamai sun tafi a kayan cewa azumtan ranar Asabar hakanan kaɗai ba tare da wani dalili ba baya halatta. Kuma wannan shine magana mafi inganci idan babu wani hujja ko dalili, kamar abin da ya shafi azumtan wato Ashura, ko azumtan sittu Shawwal, ko azumtan abin da ya shafi biyan azumi na Ramadan, ko yin azumi din na Ramadan, ko abin da ya shafi Arafa. To mutum ya ƙyale keɓance ranar Asabar da azumi shine abin da ya fi dacewa da ra'ayi na mafi yawan malamai. Amma in ko akwai azumi da ya faɗo a ɗaya, wani daga cikin azumi ƙwaya ɗaya da ya faɗo a cikin wannan rana ta Asabar, to wannan halal ne ga mutum ya azumta, babu hari na komai a kayin shi, babu haramci kuma ko kaɗan a kayin shi, bisa ga duba ga waɗannan zantuka na malamai da kuma hujjoji da suka kawo, musamman magana Lajnatu Da'ima da suke cewa ai azumtan ranar Arfa wato sunna ce mai cin gashin kayinta, hanin ma kuma shi ma hani ne mai cin gashin kayin shi kenan. Sai ya zamana ya dace da ka'ida ta malaman usul da suke cewa wa ma min qa'idatin fi dunya illa walaha mustasnatun, ba wani ka'ida face sai an togasce wani abu. Dan haka azumtan ranar Asabar haka nan kadai to koyi ne da Yahudawa. Amma mutum in akwai wata dalili ta shari'a ya azumci ranar Asabar, wannan ya yi daidai, saboda wannan abin da aka shar'anta masa ya azumta a wannan ranar shi ya azumta, ba ranar Asabar ba. Muna fatan Allah maɗaukin sarki ya karɓi dukkanin ibadodinmu, ya yafe mana dukkanin kurakurai, ya ba mu ikon azumtan wannan rana, kuma ya sanya mu cikin waɗanda za a kankare musu abin da ya shafi kurakuransu na shekarar da ta wuce da shekara mai zuwa dalilin azumtan wannan rana, ya gafarta ma waɗanda suka riga mu gidan gaskiya. Mu da muke raye, ya ba mu ikon ci gaba da aikata ayyuka na da'a. Subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.